Wani ƙoƙari domin inganta rayuwar 'yan Nijar da kuma tallafa ma sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum. 'Yan Nijar dai mazauna ƙasashen Turai wanda suka kasance asalin 'yan Nijar ne sun yi wata ƙwarya-ƙwarya a lokacin da sojojin suka ware wani akawun na musamman domin dai tara wasu kuɗaɗe da za a tallafa ma ƙasa bisa halin da ake ciki tun bayan juyin mulki. 'Yan Nijar ɗin dai mazauna ƙasashen waje ana sa ran za su haɗa ma gwamnatocin Nijar ɗin wato wasu maƙudan kuɗaɗe domin tafiyar da mulki cikin kwanciyar hankali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka, labaranmu na safe da kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum kan abin da ya shafi Nijar. Yau za mu tattauna ne batun wato wasu al'amura da suka bullo na wato yin asusun bai ɗaya guda ɗaya da sojojin Nijar suka yi, wanda kuma ake ganin cewa hakan na iya taimaka ma 'yan ƙasa ne, kuma an kamo wata hanya ce ta wato magance zurarewar kuɗaɗen Nijar ɗin. Tun dai bayan wato raba gari da ƙasar Faransa da kuma halin da Nijar ɗin ke ciki, wanda za a iya cewa takunkuman ƙasashen duniya ya shiga wato ya kuma takura mata. Firaministan Nijar Murtala Lamine Zeine yana ɗaya daga cikin mutanen da ke fafutuka ba dare ba rana domin tabbatar da an samu kyakkyawan yanayi a Nijar ɗin. Ta bakin dai wato Firaministan, akwai mutane da dama da suke tunanin cewa za su iya wargaza Nijar, sai dai kuma Allah ya fi su. Yanzu haka dai ana ganin cewa korar sojojin na Faransa da ma jakadanta da kuma wato bawa wato jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya wa'adin ficewa daga Nijar ɗin. To ana ganin a wannan hali wato dole ne Nijar ɗin tana buƙatar wasu kuɗaɗe za ta dinga aiwatar ma kanta da kanta da wasu abubuwa, musamman ma daidai gabar da za a ce ƙasashen duniya da dama ne suka daina ba ta tallafi sakamakon wannan juyin mulki, kuma da matsin lamba da ake ma sojojin akan dole su dawo da Muhammad Bazoum. Shi kuma gefe ɗaya Bazoum ɗin ya ƙi yin murabus daga kan muƙaminsa. Wannan shine babban wato dalilin da yasa ƙasashen duniya ke ci gaba da saka ma Nijar ɗin takunkumi. Yanzu haka dai wasu 'yan Nijar mazauna ƙetare ne suka fara wato yunƙurin tallafa ma gwamnatin sojin Nijar ɗin ta hanyar tallafi na karo-karo domin dai a ga yadda za a yi komai ya tafi daidai a Nijar ɗin. Duk da yake dai Nijar ɗin na da hanyoyin samun kuɗaɗen ta wanda ya kama daga taranzi da sauran arzikin ƙasa, sai dai ana ganin hakan kamar wata gudunmuwa ce da su 'yan wajen na Nijar suka fara bata, kuma ake sa ran wannan abu zai taimaka ƙwarai da gaske ta fuskar kiwon lafiya da lantarki da sauran abubuwa da dama. Akwai kuma yarjejeniya tsakanin Nijar ɗin da ƙasar China wanda ake sa ran shi ma nan gaba kaɗan zai fara aiki domin ci gaba da tono ma'adanan ƙasa don samun arziki mai wadaci. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.